Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yar jarumi Sha'ibu Lilisco da jaruma Zulaihat Dalhat ta sauke Alƙur'ani. An ɗauki nauyin yi wa Hamza Yahaya aiki. A ranar Lahadin nan, Hawwa yar jarumi Sha'ibu Lilisco da jaruma Zulaihat Dalhat ta yi sauka karatun Alƙur'ani mai girma a makarantar Islamiyya ta Nurul Huda Islamiyya da ke Rijiyar Zaki. Jarumin ya wallafa hotunansa da yadda kuma mahaifiyarta, gami da addu'o'i gare ta da godiya ga waɗanda suka amsa gayyatar bikin saukar da aka gudanar, da fatan Allah ya albarkaci karatun nata. A wani labari kuma, jarumi Hamza Yahaya, jarumin nan da ya gamu da iftila'in da masu garkuwa suka harbe shi a hanci, ya fito kafafen sada zumunta inda ya bayyana ƙudurin yi masa aiki da ake shirin yi, yake kuma neman taimakon waɗanda za su agaza masa a yi masa aikin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Alhaji Mustapha Badamasi na Buraska, dan wasan Hausa, kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani. Wannan bawan Allah shine Hamza, jarumi ne shi ma, yana cikin jarumanmu na Kannywood. Yana ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya faru da su a lokacin suna kan hanyar dawowa ta Lagos, inda aka harbe shi, bullet ya wuce ta hancinsa. To a zahiri yanzu tsakani da Allah baya iya numfashi yadda ya kamata. To shine muke neman gwamnati da 'yan uwa da abokan arziki da duk wanda suke ganin za su iya taimakawa da su dubi girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wurin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Dan duk wanda ya taimaka, wannan abu ne wanda za mu iya tsintarsa a gaba da kuma ranar gobe kiyama in Allah ya yarda. Aiki ne za a yi a hancin, dan baya numfashi yanzu ta hanci, ta baki ke numfashi, kuma bacci ma gagara sai ke yi. To dan Allah.
Kamar da kuka sani, a wata hira da aka da Hamza a kwanakin baya, ya bayyana ƴan uwansa jarumai ba wanda ya bashi wata gudunmawa face mai gidansa Ali Nuhu, da ya ta faɗi tashi da shi har kawo wannan lokaci. Hana rantsuwa sai wasu daɗiku da suka kula da shi ta hanyar kiran waya da jajanta masa da dubiya. Bayan shelanta neman taimakon ƙarƙashin jagorancin Mustapha na Baraska, sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya ɗauki nauyin yi masa aiki, inda a wani bidiyo Ali Nuhu da na Baraskan har da shi Hamza Yahayan suke mika saƙon godiya ga sanatan da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Alaikum jama'a, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A wannan bidiyo mun yi shi ne saboda mu miƙa godiyar mu ga distinguished Senator Barau Jibrin saboda a gudunmawa da ya bayar, ko kuma ce ɗaukan nauyin wannan yaron namu wanda ba shi da lafiya, wato Hamza. Muna godiya da distinguished senator, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Wannan gaskiya ne, mai girma distinguished Senator Barau I Jibrin, babu abin da za mu gaya wa Allah sai godiya, domin mun yi kuka ya kuma amsa kokenmu. Wannan yaro zai fitar da shi ƙasar waje, ƙasar Turkish, wanda kuma babu abin da za mu ci sai dai Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya da nufi ya cika buri, Allah ya saka da alheri. Mun gode kware da gaske. Shine amfanin kuka da muka yi. Wannan shine Hamza da wannan ibtila'i ya fada masa, shi ma gashi za ku ji daga bakinsa. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske.
Magana ta
Na shiga damuwa ya Rasulallah, ka taimaka min in ganka. Ruhina ya daina kuka, jasadi ya samu waraka. In kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ta yadda, manzon Allah ka tausaya min, akwai sako ina so in baka. Ina so in baka.